Sunana Aminu Suleiman Kuliya, tsohon ma'aikacin jiya a asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke Kano, kuma mai faɗakarwa akan kiwon lafiya a halin yanzu.
Shin yanayin zafi yana iya kare mutum daga kamuwa da cutar corona?
Babu wata hujja daga mahangar ilimi cewa yanayin zafi na kashe ƙwayar cutar COVID-19. Samun gamsasshen bayanin masana kan baiwa mutum damar kare kansa daga kowace irin cuta. Tabbas yanayin zafi baya kare mutum daga kamuwa da cutar coronavirus, kuma za mu ji dalili.
Me yasa yanayin zafi baya ba da kariya daga kamuwa da cutar corona?
Lallai akwai ƙasashe da dama masu yanayin zafi irin su Kamaru, Nijar, Najeriya, Kudancin Sudan da sauransu da ke fama da annobar corona. Yanayin zafin da ya haura ma'aunin Celsius 60 ne kawai kan iya kashe ƙwayar cutar corona. Amma yanayin zafin ƙasashen da muka lissafa bai kai ma'aunin da zai kashe ƙwayar cutar ba. Kasancewar muna amfani da takunkumin da ake sake amfani da shi bayan an wanke, yana da kyau mu dinga wanke takunkumin da ruwan da zafinsa ya haura ma'aunin Celsius 60 domin tabbatar da cewa ƙwayoyin cutar corona sun mutu.
Daga ina ma wai aka samu wannan jita-jitar?
Wannan jita-jitar ta samo asali ne saboda ƙasashen Afirka ƙasashe ne masu yanayin zafi, kuma cutar ba ta bayyana ba sai bayan da ta bayyana a ƙasashen Turai. Daga nan sai aka fara samun yaɗuwar jita-jita cewa ba za ta yi tasiri a Afirka ba, saboda na ɗaya zazzafan yanayi, na biyu mutanen Afirka na da kariya daga ƙwayar cutar, sannan na uku yanayin fatar mutanen Afirka na ba su kariya. Amma sannu a hankali an fara yadda cewar corona cuta ce, kuma mutanen Afirka da dama na kamuwa da ita. Abin da ke wakana a yankin Louisiana mai yawan baƙaƙen fata a cikin Amurka da kuma yawan mace-macen da ake samu a ƙasashen Afirka a dalilin annobar ya isa abin izina, kuma ya zame ƙurunƙus ga dukkan wata jita-jita. Samsam zazzafan yanayi baya ba da kariya daga cutar corona.
Ta yaya za ka iya kare kanka daga cutar corona?
Wanke hannaye akan kari da sabulu ko sinadarin wanke hannu wato sanitizer. Sanya takunkumi shi ma na iya baka kariya. Idan za ka yi tari, ka rufe bakinka da gwiwar hannu, sannan bayar da tazarar aƙalla mita 1 zuwa 2 idan muna cikin mutane. Idan muka kiyaye waɗannan matakai, tabbas za mu kawo ƙarshen wannan balahirar annobar corona.